Jam'iyyar APC a Kano ta gargaɗi ƙaramin ministan gidaje Yusuf Abdullahi Ata kan tallata burin takarar Sanata Barau Jibrin. A cikin wata sanarwa da ta fitar, jam'iyyar ta ce furucinsa na iya haifar da rikici da rashin jituwa a tsakanin mambobi. APC ta yi barazanar ɗaukar matakin ladabtarwa idan ministan bai daina irin waɗannan maganganu na siyasa ba a jihar. Reshen jam'iyyar APC na jihar Kano ya gargaɗi ƙaramin ministan gidaje Yusuf Abdullahi Ata kan ci gaba da tallata burin zama gwamna na Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan gargaɗi ya biyo bayan wata hira da ministan ya yi inda ya bayyana goyon bayansa ga takarar Barau. Rahoton jaridar Daily Nigerian ya nuna cewa Ata ya kira sauran 'yan jam'iyya, ciki har da tsohon ɗan takarar gwamna a 2023 Nasir Yusuf Gawuna, su mara wa Sanata Barau baya. Bayan bayyana wannan matsaya, jam'iyyar APC a jihar Kano ta fito da wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Abdullahi Abbas ya sanya wa hannu. APC ta gargaɗi ministan gidaje. Jam'iyyar ta ce irin kalaman ministan suna cikin abubuwan da za su iya raba kan 'yan jam'iyya da tada rikici a cikinsu. A cikin sanarwar da jam'iyyar ta fitar ta ce, shugabancin jam'iyyar APC ya lura da wasu kalamai da aka yi a kafofin yaɗa labarai game da harkokin cikin jam'iyya da kuma masu neman mukamai a cikinta. Waɗannan kalamai suna da alamar kawo rashin fahimta da saɓani a tsakanin mambobi. Jam'iyyar ta ƙara da cewa duk wata magana da ta shafi harkokin cikin gida na jam'iyya tana ƙarƙashin shugabancin jam'iyya da kuma kakakinta. Ta ƙara da cewa irin wannan magana ba ta cikin hurumin wasu da ba su da wannan iko ko matsayi na doka a tsarin jam'iyya. Jaridar Premium Times ta ce APC ta jaddada cewa ministan bai da damar magana ta yaɗa matsayar jam'iyya a bainar jama'a kamar yadda ya yi. Abin da ya kamata Yusuf Ata ya yi. Sanarwar ta bayyana cewa ministan gidaje yana da damar goyon bayan duk wanda yake so a siyasance. Sai dai ta ce matsayin da yake riƙe da shi na zama mamba a majalisar zartarwa ta tarayya yana buƙatar kiyaye kalamai masu kawo rarrabuwar kai. Jam'iyyar ta ce ya kamata ministan ya riƙa mayar da hankali kan al'amuran da za su shafi ƙarfafa haɗin kai a cikin jam'iyya. APC ta yi barazanar ɗaukar mataki kan Ata. APC ta kammala da cewa idan ministan ya ci gaba da irin waɗannan furuci, jam'iyyar za ta ɗauki matakin da ya dace da tanadin dokokinta. Shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa za su ɗauki matakin ne domin kare haɗin kai da mutuncin APC a Kano da ƙasa baki ɗaya. 'Ya'yan NNPP sun koma APC a Kano. A wani rahoton kun ji cewa mutane sama da 700 ne suka sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC a jihar Kano. Shugaban masu sauya sheƙar ya bayyana cewa sun ɗauki matakin ne bayan dogon nazari, kuma za su jawo wasu 'ya'yan NNPP zuwa APC a gaba. Alhaji Rabi'u Bichi da ya karɓe su ya bayyana cewa za a ci gaba da ba su dama a cikin jam'iyyar ba tare da nuna wariya ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.